Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a je da babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron shaidar mahaifin nan da ɗansa aka zarge shi da kashe matar baban nasa da kuma ƙanwarta a saboda yadda ya nemi abinci bai samu ba.
Ni ba zan kare shi ba. Iya illa iyaka yanke mai hukuncin da ya dace. Ko da babana ne, babu yanda zan yi.
Sannan za a je da al'ummar Tambarawa zuwa Kwanar Dawakin Kudu a nan jihar Kano suka koka da yadda direbobi suke yawaita kaɗe al'umma a duk lokacin da suka karya doka suka biyo wani way ko kuma a ce hannu ɗaya.
Daga kwana 30 zuwa yau an kaɗe mana mutum 11, aka kashe mana burin suka mutu da mu da muka ji rauni. Yanzu jikina ta ko ina bandeji ne jikina.
Haka kuma a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, za a ji yadda sojojin Najeriya suka shiga jimami a yayin jana'izar ban girma da aka shirya wa doki mai mukamin sajant a Kaduna bayan rasuwarsa.
Har promotion ake musu, kuma ana biyan su albashi wanda yake a cikin tsari ne namu wanda ba a taɓa wasa da wannan abin.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da mayar da al'ummar garin Bakin Kasuwa da ke a Ungwaggo suka ce rayuwa a gare su ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono a saboda rashin ruwan famfo da kuma wutar NEPA. Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Gaskiya Adam, kana bani mamaki, tsaya dai in tambaye ka. Wai shin a ina kake siyan waɗannan yadiddika da kake ɗinkawa wanki ɗaya duk su koɗe?
A kasuwa mana.
Baka da labarin katafaren shaguna mai suna Atagi General Enterprises waɗanda suka tanadar mana da yadiddika na gani na kece raini, Kashmir, Arishiyat da Star Rush, Long Life.
Promax, Touch Creation, SA, MNI, Premium Domino, Hadda Massage, High Class, Crown Royal, Verona, Uvana, Seven Star da kuma Super Luxury.
Suna da yadiddikan kufta babba ɗan aba da kuma yadi ɗan ƙasar Indiya. Nesa ta yi maganin kusa. Ga katafaren kamfani mai suna Atagi General Enterprises da ke kan titin IBB yana kallon gidan Zita da gini mai lamba 62 da 64 gidan Nagoda.
Sai kuma gidan Isa Kafinta namba 3 da namba 4 UBA Bank Plaza da Gandujiya daura da Emba Head da kuma filin parking namba GF21, sai kuma gidan Gamba Dan Pass layin Jallaba gini mai namba 1 da kan titin Tal'udu daura da City Ice, sai kuma daura da Malo Mai Nama da kuma Goron Dutse a Atagi Plaza.
Da sabon titin Mandawari ɗan Tago yana kallon gidan Kankara. Haka kuma kamfanin Atagi General Enterprises na nan a gidan SKY da ke kan titin zuwa gidan Zu.
Bari mu garzaya zuwa rukunin shagunan Atagi Enterprises.
Don neman ƙarin bayani 08093932251 da 08031810880.
To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukkan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tunda an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda al'ummar gadar Tamburawa da Kwanar Dawakin Kudu suka koka da yadda direbobi suke yawaita kaɗe al'umma a sakamakon bin wanwaye da suke tun daga Ƙarfi har zuwa gadar Tamburawa da kuma Kwanar Dawakin Kudu.
Bashir Jamilu Gadar Tamburawa wani magidanci ne da wani mai mota ya biyo hannu ɗaya ya kaɗe shi.
Wato muna fuskantar wata matsala ta bin wanwai tun daga gidan shinkafa na ƙarfi ta bi bakin gidan man Salbas ta wuce ta zo har zuwa kuma Dawaki. Gaskiyar magana, mutanen suna bi suna kashe mana mutane. Saboda ni nan shaida ne, saboda ni yau kwana 11 da kaɗewa wani ya biyo wanwai kaɗe ni, sai da mun ɗiba uku da mota. In fa da yanzu da muka je gun ya ma gudu. Shekaran jiya ya kaɗe wata yarinya a daidai gun aka ɗan magidanci da ƙaramar mota ya kaɗe yarinya a gurin ya gudu. Ran da aka kaɗe kuma mu bakwai aka kaɗe, ranar mu bakwai aka kaɗe da wata baiwa Allah da ma ƴaƴanta guda biyu da wasu ƴan mata su ma a bakin Salba aka, kuma duka wanwai ne. Wanda saka kuma su ji su ɗauki mataki wannan gurin zai, saboda wallahi mutane in suka kai bango za su ɗauki doka a hannunsu, kuma ba ta kyau ba.
Wannan dai ba shine karan farko ba da direbobin mota suke bin wanwai suna kaɗe mutane a gadar Tamburawa zuwa kwanar Dawakin Kudu.
Wanda saka kuma su ji su ɗauki mataki wannan gurin zai, saboda wallahi mutane in suka kai bango za su ɗauki doka a hannunsu, kuma ba ta kyau ba. Saboda ana kaɗe daga kwana 30 zuwa yau an kaɗe mana mutum 11 aka kashe mana gurin suka mutu da mu da muka ji rauni. Yanzu jikina ta ko ina bandeji ne jikina. Gaskiyar magana ma Rabiu, ku faɗa mutane, saboda a shekaran jiya aka ɗau wannan biyo Allah, akwai ban Allah da ya hidima da mashin ɗin sai ya bi shi da gudu, mutumin isa ma hanya ya gudu kuma daki da ya je gurin ƴan rasoti ma zama a bakin gurin gidan ɗan goruba ya musu magana ciwo ga wani ya kaɗa baiwa yarinya ya gudu ya ci baro can ya masa waya. Ka gaskiyar magana bai sai ake su ba, ina ƴan karotan Kano na rasoti. To gaskiyar magana in dai ana zama lafiya ma Rabi, daga bakin gidan mai na ƙarfi, gidan shinkafa na ƙarfi ta zo bakin Salba wuce kada Tambura ta ba har gurin ɗan goruba, a hana bin wanwai. In ba ka ba jama'a sun ɗauki ne za su ɗauki doka da hannunsu, wallahi za mu ɗauki doka a hannunmu.
Shin ina hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano? Shin ina hukumar Karota? Abdullahi Labaran shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a jihar Kano. Na tuntuɓe shi, ya ce kuma suna da labari, a da haka tuni suka fara ɗaukar mataki a kai. To a nan gaba kaɗan za a je da babbar kotun jihar Kano ta saurari shaidar mahaifin nan da ɗansa aka zarge shi da kashe matar baban nasa da kuma wata ƙaramar yarinya Munawwara a saboda yadda ya nemi abinci bai samu ba. Sai dai kafin sannan ina ga mu leƙa fannin ilimi a nan jihar Kano.
我是 Abdulrazak Tijjani，我从国昌出来的。我现在是学生在中文双语学校。
Ɗalibi Abdulrazak Tijjani kenan, ɗalibi a makarantar horas da harshen China a nan jihar Kano.
Na ce sunana Abdulrazak Tijjani, na zo daga Kura, sa'an nan ni ɗalibi ne a makarantar Chinese Bilingual College da ke Kwankwaso.
Me ba ku sha'awa kuke karantar yaren Chinese haka?
Saboda shi harshen Chinese babu shi a ƙasar nan, kuma duk icce ka je idan har ka iya harshen Chinese to insha Allah ba za ka zama wanda za a raina ba.
Yana da wahala ne, na ji kana shi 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 shi.
Gaskiya karatun Chinese idan ka fara shi farko zai baka wahala, to amma idan kana yi kana yi insha Allah za a dace.
Yanzu kamar fina-finan su Jet Li su Jackie Chan duk kana jin abin da ake faɗi?
Insha Allah kowanne daga ciki duk zan iya gane me suke cewa.
Hawa na rubutun na China ka iya yi?
Duka ina yi, duka muna yi, makarantar Chinese College duk ana yi, ba abin da ba a yi.
To makarantar da a yi can baya farkon buɗe na ga kamar babu malamai 'yan China, har yanzu akwai malamai ne wadatattu ko?
A'a, da dai farkon buɗe ta muna da malamai har guda biyu na Chinese wanda suke koya mana Chinese. Yauwa, sun zo daga ƙasar China kuma suna koya mana Chinese, amma yanzu gaskiya babu wani malamin Chinese a makarantar Chinese. Akwai dai malamanmu waɗanda aka ɗebe su suka je China suka yi karatu, sa'an nan sun dawo yanzu suna taimaka mana muna yi, sannan muna koya da kanmu.
Kashi kun iya yaren China, to kada kuma a ce kun iya wannan doke-doken nasu.
Eh, shi ma an koya mana Kung Fu kenan, ko ka ce Tai Chi, Tai Chi ha Kung Fu.
Duk wannan harba-harba da tsalle-tsallen nan duk kun iya?
Insha Allah duk ana koya mana.
Yanzu aka iya tsalle ka tsallake katangar nan kenan?
A'a, ba zan iya tsalle in tsallake katangar nan.
Haka naga suna yi.
Eh, wayansu suna yi, to amma wayannan din tunda ka san abin fat fat ne nan, mu ba a koya mana tsalle-tsallen nan ba, amma ita zaka juya ka juya haka duk an koya mana.
Na ga idonka ya fara zama ƙanana irin na 'yan China. Yaren ne ya koya muku haka koko?
A'a, ido na a haka yake wannan, ba yaren ba ne, gaskiya ne.
Ranar 24 ga watan Janairun kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar ilimi ta duniya. Sai dai a nan Kano ɗaliban makarantu da dama sun daɗa ɗora ɗamarar dacewa da ilimi da kuma tarbiyya, tunda an ce ai ba a taɓa kama zomo daga zaune. A nan Kanon Dabo an gudanar da bikin ranar ilimi ta duniya, inda ɗalibai daga ɓangarori daban-daban suka baje kolin basirar su a ɗakin karatu na SAS.
Je suis élève à l'Académie française. Je parle Hausa, anglais et français.
To kafin a ji ta ɓangaren gwamnatin jihar Kano dangane da tanadin da ta yi wa ilimi, bari mu yi waiwaye a dan tafiya, inda a yayin wata ganawar mu da malamar da ke koyar da ɗaliban jihar Kano harshen mutanen China a Kwankwaso a ranar 2 ga watan 9 na shekarar 2016, ta bayyana halin da makarantu ke ciki da kuma irin abubuwan da suke koyar da ɗaliban.
Now the condition is very nice.
A yanzu yanayin kwalejin na da kyau. Ajujuwa da ɗakunan kwanan ɗalibai na da kyan tsari, amma a wasu ɓangarorin akwai matsalolin rashin ruwa da hasken wutar lantarki.
Like water, like electricity.
To ta yaya kuma za ki bayyana halin da ɗaliban kwalejin ke ciki?
The students now everyone like Chinese too much.
Ɗalibai a yanzu kowa na son harshen mutanen China sosai. Sun koya yadda ya kamata, kuma sukan iya magana da harshen wajen gabatar da kansu da yin gaisuwa, kuma sun koyi al'adun mutanen ƙasar China da ma salon kokawar mutanen China ba tare da makami ba. A nan gaba suna fatan harshen China ya tallafa musu wajen taimakawa ƙasarsu.
Contribute more for the country.
Wane irin alfanu ke tattare da koyon harshen ƙasar ta China?
Now China is a big country and developing so fast.
A yanzu ƙasar China babbar ƙasa ce da ke ci gaba sosai da sosai, kuma a duniya ƙarfin China na daɗuwa. Sai dai a yanzu Kano da ma Najeriya na daɗa samun haɗin kai da mutanen ƙasar China ta fuskar kasuwanci da zuba jari. Al'ummar China na fatan yin mu'amala da wanda ke iya furta harshen mutanen China domin gina rayuwa mai kyau.
Better life together.
Malam Tajuddin Gambo shine mai ba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shawara ta fuskar ilimi a jihar Kano.
In Allah da kafin wannan shekara 4 kusan 60% na matsalolin da muke in Allah za kawo da su insha Allah.
To kafin ajiya da al'ummar garin bakin kasuwa a ƙaramar hukumar Ungoggo suka ce rayuwa a gare su ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono a saboda rashin ruwan famfo da wutar nefa. Ina ga mu je ga rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. A yayin jana'izar wani doki kenan a barikin rundunar sojin Najeriya da ke a Division 1 a Kaduna domin girmama marigayi doki mai suna Sergeant Dalat Ɗanfari a Kawala, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar 24 ga watan Janairun shekarar nan ta 2025. A yayin jana'izar, kowa ka gani daga cikin dakarun sojin Najeriya da suka halarta cike yake da jimamin mutuwar dokin, cikinsu kuma har da mataimakin shugaban ma'aikata na rundunar sojin Najeriya Kanal IA Akabuke, wanda Major Janar Muyorunso Soroso ya wakilta. A wata sanarwa da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya, Laftanar Kanal Musa Yahaya ya fitar, ya ce rundunar sojin Najeriya ta yi gagarumin rashin akawal ɗin doki mai mukamin sajant wato Dalat ɗan fari a Kawala, wanda ya ƙare rayuwarsa kacokan cikin ɗa'a da biyayya da kuma sadaukarwa ga dibijin ta ɗaya ta rundunar sojin Najeriya da ke a Kaduna. Retired Army Warrant Officer Kabiru Isiyaku shine shugaban ƙungiyar tsofaffin dakarun sojan Najeriya a nan jihar Kano.
Shi dai wannan doki da kake gani za ku iya kiran shi doki, amma mu suna da suna a wajenmu, kuma ba shi kaɗai ba ne, shi wannan ana kiran shi mascot ne. Kowanne bataliya tun daga kan bataliya aka je brigade aka je division, kowa suna da nasu tambarin, wato mascot, wani alama nasu na wanda zai ba su hazaƙa ko kuma wani abu da suke amfani da shi wajen gabatarwa. Kuma wannan abin da kuke gani, dokin yana da sunansa kuma yana da matsayinsa kuma yana da service number. Kowanne ka gani, kuma kaga dai wannan na division ka sani, to kuma haka 3 brigade ma kaga doki ne. To amma kuma in ka je ka 73 battalion under the same one division Kaduna din, 73 battalion su kuma kaga ɗawisu, peacock, ita ce nasu tambarin. Kaga da lokacin da 5 battalion tana nan, yanzu duk inda 5 battalion take Ilele, to kuma barewa ita ce nasu mascot din. Kaga in ka je Lagos zaka ga dorinar ruwa ce.
A cewar Army Warrant Officer Kabiru Isiyaku, dabbobi irin waɗannan ana biyan su albashi ƙarshen kowanne wata tare da kulawa da ƙoshin lafiyarsu har ma da makwancinsu wanda ke kama da na ɗan adam.
Har promotion ake musu.
Kuma ana biyan su albashi. A ƙa'idance, kasan soja mu muna da ethic, norm and culture wanda yake a cikin tsari ne namu wanda ba a taɓa wasa da wannan abin. Muhimmanci take da shi wadda wannan yadda kasan RSM yana kula da kowanne soja, haka ake kula da ita, albashinta da ake bata da shi ake ciyar da ita, da shi ake mata komai, kuma RSM ke karɓar albashin mascot. Once kuma aka ce wannan mascot ɗin ta mutu ta unit, sai an yi mata cikakkiyar jana'ida yadda ya kamata a ƙa'idance.
Army Warrant Officer Kabiru Isiyaku ya ce dabbobi masu hazaƙa ake amfani da su, amma ba irin su akuya da tinkiya da kuma rago ba.
Kaga Maiduguri baka ga wolf ba ne? Karan nan wanda har ka san wannan wolf ɗin suka haɗu, zaki ma zagaye sai su hana shi motsawa.
Tun kafin rasuwar mai girma doki Sajant Dalat Ɗanfar Akawala, sauran sojoji daga cikin mutane da ya girma ta fuskar mukami duk sanda suka gan shi yana cin harawa sai sun tsaya sun sara masa, shi kuma aka ce sai ya girgiza kai tare da karkaɗa jelarsa. Makamancin hakan ya taɓa faruwa a nan Kanon Dabo, inda a fage a ranar 4 ga watan 11 na shekarar 2024 aka jiyar da magidanta da matasa maza da mata suka riƙa zaman makoki domin nuna jimamin kisan gilla da aka yi wa wani muzuru boy da ya shaƙu da al'umma.
Gaskiya mutanen unguwa sun shiga cikin ɗimuwa da ɓacin rai saboda kowa ya fito ya nuna ɓacin ransa. A taƙaice dai, daga ƙarshe dai da muka ga an yi zaluncin nan dai, muka kira mai magen, mai magen ta zo, ita ma tana kuka, muka babbata haƙuri, ta ce da za ta kai ƙara.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo?
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake, ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono, kasuwar kantin Kwari, da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall, filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road, gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya, shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai, wannan batu ya min daɗi. Ka san a Wasai ne ake more riba uku: ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited. Mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane mini hanya. Inda babbar kotun jihar Kano mai lamba 7 bisa jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ci gaba da sauraron tuhumar da ake wa wani matashi Gaddafi Sagir na cewa ya kashe matar mahaifinsa Rabi'atu Sagir haɗe da 'yar riƙonta Munawwara Sagir bayan da ya je karɓar abinci aka ce bata bashi ba. Barista Mubarak Abubakar shine lauyan da ke kare wanda ake tuhuma.
Wanda ake tuhumarsa da kashe a kishiyar babarsa da kuma 'yar kishiyar babarsa. To yanzu dai abin da ya fara a kotu shine su ɓangaren masu gabatar da kara sun kawo shaidunsu, an ɗauka mun masu tambayoyin da ya kamata, sannan kuma mu ma a matsayin mu na masu kare kai mun kawo shaidun kariya. Shi kuma shi Sagir din shine kawai shaidansa.
To sai dai kuma a yayin zaman kotun a yau matashin ya musanta tuhumar da ake masa. Ga mahaifinsa Muhammad Sagir wanda ke daga cikin masu ba da shaida.
Nakan kira su ne masu nasiha akan cewa in kin san akwai abin da yake damun ki a tsakaninki da yaran nan, ki gaya min gaskiya.
Shi ya musanta, ya ce a lokacin da abin ya faru baya gida, yana makaranta haka da makamantansu.
Wannan wani abu ne daban, saboda duba da yanayin nema bana nan, na tafi wurin sana'ata dan ƙarfe 10 nake dawowa na dare. Kaga yanzu wannan ba zan iya gane cewa ga abin da ya yi ba ko ba gaskiya.
Amma a baya kana cewa shi yayi, kana cewa
To a shi ya ansa da kansa, ko ba haka ba?
Ɗan nan naka dama kana zargin sa yana wasu abubuwa ne marasa kyau ko?
Wallahi yallaɓai, tun da nake ban taɓa tunanin cewa yaron nan yana shan ko daidai da ƙwayar paracetamol in ba kansa da yake ciwo ba. Ban taɓa tunani ba, kuma na bincika a abokansa babu wannan.
To me yasa wannan abu ya faru?
Wannan kuma abu ne daga Allah.
Wanne fata kake da shi a kotun?
To ni ina fatan kotu mai albarka da ta duba yanayin da muke ciki kuma ta yi hukunci daidai da abin da ya dace.
Ɗanka ne fa misali, baka ɗan ji tausayinsa ba?
Allah na tuba, ne ko baba na aikata abu zan kare shi ne? Ne ba zan kare shi ba. Iya illa iyaka yanke mai hukuncin da ya dace. Ko da babana ne, babu yanda zan yi.
Barista Lamido Abba Soron Ɗinki shine babban lauyan gwamnatin jihar Kano a shari'ar, ya ce a yanzu haka sun gabatar da shaida guda uku, a inda kuma kotu ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin sauraron lauyan gwamnati don su gabatar da shaidar su ta ƙarshe. To a nan kuma al'ummar garin Bakin Kasuwa da ke a yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo sun koka da cewa rayuwa a gare su ta zamto a bar Allah sarki igayen fura ba nono a saboda rashin ruwan famfo da wutar lantarki da suke fama da su. Ga dai rahoton da Shamsu Muhammad Kundila ya haɗa mana.
An daɗe ana kokawa a wasu daga cikin yankuna na karkara a nan jihar Kano, ko dai na rashin hanya, wutar lantarki, ruwan sha da sauran wasu abubuwa na more rayuwa. A wannan makon ma, filin ku na karkaɗa kunnuwa ku sha labari ya shiga ƙaramar hukumar Ungogo, wanda filin bai tsaya a ko'ina ba, sai wani gari mai suna Bakin Kasuwa, inda muka iske garin ɗauke da tarin matsaloli, wanda suka hada da rashin kyan hanya, wutar lantarki, uwa uba rashin wadataccen ruwan sha da wanda ake amfani da shi na buƙatar yau da kullum, kamar yadda al'ummar wannan yanki suka shaida mana.
Sunana Awwal Goma. Ba mu da wuta, ba mu da ruwa. In ka tsallaka ga nan za ka gani da kanka, za ka je gani. Ba mu da shi gaba ɗaya, guda ɗaya ne burtsatse tallin tal. Shi kaɗai ne wanda yake tsallake nan, kuma ba cikin garin ne yake ba, tsallake ba. Nan ƙwaya ɗaya shine keli. Yana lalacewa hikinan kowa sai dai ɗebi wani abin za ka je ka tafi makota neman ruwa. Taɓa ganin wannan wata ba, duk ɗan da aka haifa a nan ba wanda ya ce ya taɓa ganin wutan nefa a nan gurin.
Na ga kuna kusa da, ba ku da nisa da ita ƙaramar hukumar Ungwaggon cikin gari.
Eh, ba mu da nisa ita, amma dai wallahi suna ji suna gani, duk ciki ba wanda ya kusancin ta, amma wallahi ga ba taɓa ganin wutan nan take a garin nan ba. Hanya ga nan kana ga duk kwazzabe kullun ta Allah, ga kana gani da ni da yara na ma ga nan muna gani muna ta ciko a hanya, wanda yake hayan bakin kasuwa in ya to za ya Ungwaggo dai haƙurin ruwa ya wuce.
Mazauna yankin Bakin Kasuwa sun ce sun gaji da gafara sa, amma har yanzu ba su ga ƙaho ba. La'akari da yadda suka ce mahukuntansu sun daɗe suna yi musu alƙawarurruka na za su kawo musu abubuwa na more rayuwa a wannan gari. Amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa.
Yakubu Usaini Sale. Wannan gari namu abin da ya buƙata zafes hanya, na biyu ruwan sha. Domin a halin da muke ciki a yanzu, yanda muke makotaka da birni, muna under central, amma babu wani progressive da zamu kawo mu ce gashi a gwamnatance muka same shi.
Malam Huda Alasan shine mai unguwar Bakin Kasuwa a ƙaramar hukumar Ungogo, ya tabbatar mana da wannan koke-koke da al'ummarsa suke yi, wanda shi ma daga ƙarshe ya yi kira ga mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki na gaggawa wannan gari, wanda ya shaida mana cewa duk da daɗewa da wannan gari nasu ya yi na aƙalla shekara 100 da wani abu da kafuwa, amma ba su taɓa ganin wutar lantarki ba.
Mun fi shekara 100 ba wutan NEPA. Eh, gaskiya ba taɓa gani.
To amma misali, duk da shi wannan gari naku da yake makwabtaka da cikin birni, kana so ka ce duk da haka ku taɓa ganin wutar lantarki ba?
Tsakani da Allah ba mu taɓa ganin wutar lantarki ba. Ƙorafai ƙorafai ma ba ma ɗaya ba, domin ƙorafai ma ai sun fi shekara kusan sama da 80 ko 50. Muna ta kai wannan kuka, har yanzu Allah bai kawo yankewa abin ba.
To wai shin ina wakilan ƙaramar hukumar Ungwaggo, ina ɗan majalisar tarayya da na jiha, ina shugaban ƙaramar hukuma? Yana da kyau dai ku duba irin halin da al'ummar wannan yanki suke ciki, la'akari da yadda wannan gari na Bakin Kasuwa yake kusa da cikin garin Ungwaggo. Shamsu Muhammad Kundila, karkaɗa kunnuwanku.
To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, mai neman a yi mata kishiya, Allah ya shirye ki, baki san hakan matsala yake haifarwa ba, gwara ki bari ya gano da kansa. Saƙo daga Aisha Jibril ka dage mun jibir. Ikon Allah, wannan mata mai neman mijinta ya ƙara aure, gaskiya kin cancanci yabo. Saƙo daga Balaraba matar Gambo Barau Potiskum. To fa, a dashi kike yi domin mijinki ya ƙara aure? Allah ya saka miki da gidan aljanna. Sako daga Umar ɗan Fulani mai robobi Ikara, jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kano a duba koken ma'aikatan hukumar gidan ruwa a biya su da mafi kankantar albashi na gwamnati. Sako daga Jamilu Abban Amir Walawa.
Masu ba da taimako, Allah ya saka da aljanna, sako daga Abdulhamid Alhassan 'yan Gizo. Su kuwa sakonnin Adamu Ashana Sonar Kawaji da na Yahaya Ismail Tudun Wadar Ɗan Kade da na Hamisu Aliyu Kunkurawa Dawakin Kudu da na Adam Daka Tsalle mazaunin birnin tarayya Abuja da na Inusa Saraki Kundurum da na Muhammad Wa Ibrahim Abban Nana Unguwa Uku da na Sani Yahaya Kawa da na Shehu Wanzan Jama'are jihar Bauchi da na Aminu Direba Gano Shamakawa da kuma saƙon Badamasi Idris Gidan Kwari, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga masu matuƙar buƙatar taimakon bayin Allah.
Sunana Binta, ciwon zuciya wajen shekara ta 7. Don Allah a samu wani bawan Allah ya taimaka mini a yi mini maganin wannan ciwon zuciyar. Na je asibiti ga magani an rubuta min, don Allah a samu wani bawan Allah ya taimaka min ise min wannan magani na ciwon zuciya. A taimaka mini, abun kura nake, a taimaka mini. Ga takardar asibitin a hannuna, a taimaka mini.
Nawa ne kuɗin magani?
Kuɗin magani ga hina ana rubuta min na 2,500 mafi akasari, wani sa'in ma da har na 5,000 da nake da yanzu ko komai ya ƙare, kuma shekara 7 ga kuma ina ɗauke da ciwon gaba ma ike yi.
To da fatan dai Allah zai ba da ikon a taimaka musu, kana mana addu'ar Allah ya saka da aljanna ga duk masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na Shamsu Muhammad Kundila da Salisu Husainu Usman da Abubakar Dahir Yakasai da Tukur S Tukur da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai, a huta lafiya.